Ka dinga yin content, kana uploading a kafofin sada zumunta, su kuma wayannan kafofin suna biyan ka. Bari mu ɗauki kafofi guda biyu, kamar yanzu YouTube da Facebook. Yanzu a YouTube idan ka zauna ka fara kana creating video kana ɗaurawa, akwai matakin da idan ka kai za ka yi applying monetization. Idan ka yi applying wannan monetization, za su yi approving ɗinka. Idan suka yi approving ɗinka, bayan sun yi approving ɗinka, za ka shigar da account ɗinka, dollar account ɗinka, za ka yi verification, shikenan. Duk ƙarshen wata idan ka haɗa $100 ya sama, za su turo maka account ɗinka. Za ka cire kuma za ka je Wapa a canza maka zuwa naira. Kun ji wannan abin kamar sauƙi ko? To abin shine sai ka koyi content creation. Ya za ka koyi content creation? Shine ka koyi menene ake kai nufi da content creation, shine ka dinga ƙirƙiran bidiyo kana amfanar da mutane, ko kuma kana yin wani abu wanda mutane suke so, wanda za su tsaya su kalli bidiyon ka. Idan mutane za su tsaya su kalli bidiyon ka, to tabbas za a biya ka a wannan kallon da ake maka. Yanzu misali Facebook shi ma suna wannan. Su kuma Facebook ba ma iya bidiyo ba ne, har story idan ka yi za a biya ka revenue, har rubutu idan ka yi za a biya ka revenue, ka sa hoto za a biya ka revenue. Engagement ma, kana yawan samun likes da comments da waye da sauransu, shi ma za su biya ka revenue. To amma me wani zai iya cewa yana ganin wasu suna cewa gaskiya monetization ɗin nan ba a biya, wasu suna cewa gaskiya duk shiririta ne. Yes, kar ka ga laifinsu. Mafi akasari ba su san yadda abin nan yake ba, ba su san yadda yake aiki ba. Kuma sannan ta wani ɓangaren suna da gaskiya, saboda me? YouTube gaskiya sun fi Facebook biya. Yawwa, YouTube sun fi Facebook biya. Yanzu a Facebook za ka iya samun viewers mutum 500,000 su kalli abin ka, bai zama lallai ka haɗa $20 ba. Amma a YouTube za ka iya samun viewers 500,000, wallahi za ka iya samun $2,000, za ka iya samun $1,500, za ka iya samun dala 1,000, za ka iya samun sama da haka. Wato bambancin kuma inda yake shine Hausawanmu sun fi yin Facebook. Kun fahimce ni? So an fi samun views a Facebook akan YouTube. Ba don mutanen ba sa YouTube ba, mutanen suna YouTube. Ka je ka gani entertainment films da waye, wasu har 4 million views, wasu 5 million views. Amma menene? YouTube ba kowane shirme ake kallo ba. YouTube sai kana yin abin da yake da value sosai. Don haka ka zauna ka nutsu ka ga me ka sani da za ka iya koyar da mutane. Ka zauna ka nutsu ka ga a'a, me ka iya, me za ka iya online da za ka dinga yi mutane da za su iya zama su kalle ka. A'a, ka ƙware analysis ne, za ka fara political analysis, ka dinga commentary. A'a, za ka dinga ba da story ne irin na su Abis Fulani, sai ka focusing a YouTube. The more ka samu 50,000 suka kalle ka a bidiyo ɗaya, YouTube za su iya baka sama da $100 a wannan. Kun gane? Saɓanin Facebook, sai ka samu 2 million views ma maybe bai zama lallai ka haɗa dala 100n ba. So wannan shine dalilin da yasa mutane ke cewa content creation ba biya da sauransu. Amma me zan baka shawara, ka je YouTube. Kuma da wannan gaban nake so in gabatar muku da course ɗina da na yi, mini course ne na yi shi akan content creation. Na koyar da menene ma ake nufi da content creation, da yadda za ka yi recording video, da yadda za ka yi editing video da wayan hannunka, da yadda za ka yi uploading, da yadda za ka yi graphic design da komi. Na haɗa abubuwa kusan sama da takwas a cikin wannan mini course ɗin, ₦3,000 kacal. Za ku iya magana a wannan lambar nawa, ku ce min kuna so, ko kuma ku rubuta min content creation, zan gane me kuke nufi. Sai ku biya ₦3,000 ne kacal, ku biya, sai in sa ku a channel ɗina na Telegram, ku je ku kalli wannan videos ne. Yawwa, a video ne aka koyar ba a karatu ba.